To me yasa ayan fim ba sa koyi da manzon Allah, ba sa ma koyi da matansa? Ba sa koyi da manzon Allah, ba sa koyi da matan manzon Allah, ba sa kuma koyi da ƴaƴansa su Fatima radiyallahu anha. Me yasa? Me yasa? Da wa suke koyi, ku gaya mana? Mutanen India da Amerika da ƙasashen kafirai. Hatta kai mu yanzu a Najeriya, kun san akan ɗauko fim ɗin India wadda a cikinsa ma bautan gunki ne na addinin Buddha, na Hinduism, ana fassarawa wa matanmu da 'ya'yanmu a gidaje. Ko ba ku sani ba ne? Wallahi haka ake yi. Shine ma ma'aikatan kula da filafilai na jin Abuja ta ma hana fassaran yanzu saboda barnan da ke ciki. Barnan da ke ciki al'adu ne na kafurci, ɗabi'u ne na kafirai ake watso mana da su ta hanyar fim, ta hanyar fim, ta hanyar filafilai. Ko ba shi ba ne? Suke watso mana cikin al'ummanmu, ake watso mana su, su ɓata tarbiyya, su ɓata ɗabi'a, su ɓata shari'a, su ɓata addini. Kuma har ɗan fim wai yana da bakin da zai iya fitowa ya magana, wai ya zagi malami, wai ya mai da raddi. Raddi a inda kana da kunya sai ka mayar wa kanka raddi, ko ba haka ba ne? Ka tuhumi kanka, me yasa ka shiga wannan sana'a da ba a koyi da manzon Allah cikinta sai barna? Me manzon Allah ce game da wanda yake koyi da kafirai? Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Like father like son. Duk wanda ya kama da waɗansu mutane kwaikwaye su, to yana cikin su ran tashin kiyama, tare su ne tashi. Shikenan. Wanda ya koyi da manzon Allah ya tashi tare da shi, wanda ya koyi da kafirai ya tashi a cikin su tafi wuta tare. Shine kawai, ba wani abu. Sallar ka ba za ta hana ka tafiya ka wuta ba, azumin ka ba zai hana ka tafiya wuta ba. Eh, to sai ka babbaku tukunna, sai ka babbaku. Don haka 'yan fim ba sa koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wata tambaya, ga wata tambaya. Me yasa yawanci, ban ce duka ba, 90% ɗan fim actor ɗin, ba actress ba, namijin tauraro ɗin, kamar da suke wai kaji tauraro, wai tauraro ne, ah, kaji ƙarya, ko jarumi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Jarumi bai zuwa wajen jihadi na yakan kafirai, amma wai jarumi ne, jarumi na barna. Ko ba kama ne? Jarumin barna, tauraro na barna, tauraro na fasadi. Yahuda sun san kan tsiya, sai su zaɓo suna mai kyau don yaudara, sai su ba su. Kaji wai ɗan fim shine tauraro a cikin al'umma, kaji kuma ɗan fim shine jarumi. Jarumi, jarumi na shedan ko jarumin shedan, jarumi na barna, jarumi ko jahili, jarumi me jaruntakar barnar, saba ma shari'a, saba ma addini, saba ma Allah, saba ma manzon Allah, saba ma sunna shine jaruntaka. Kai, Allah wadaranku waɗannan jarumai, Allah wadaranku. In dai haka jaruntaka take, Allah wadaranta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Yahuda sun san kan tsiya. Ka sai yana cikin alamun tashin kiyama ba wa barna kyakkyawan suna. Yanzu me ake kiran giya? Entertainment, mashrubuhatin ruhiyya. Riba kuma ce interest, aka canja mata suna. Karuwanci a ce mai zaman kanta. Ba haka bane? Maimakon a ce mata karuwa, sai a ce a mace mai zaman kanta. Shegu Yahudawa, kai, waɗannan mutane sun san kan tsiya. Mai zaman kanta. In ka ce mata karuwa ma tana damuwa ta kai ka ƙara kotu, ka bata mata suna. Haka ne ba?
Kuma karuwa ce fa. Tasmiyatu shay'i bi ghairi ismihi min alamatil qiyamah. Tasmiyatu shay'i bi ghairi ismihi min alamatis sa'a. Yana cikin alamun tashin kiyama. Eh? Signs of the date of judgment. Alamu shine a ambaci abu ba da sunansa na haƙiƙa ba, sai a ɗauki kyakkyawan suna sai a lankaya masa don a attracting ɗin wawaye da mahaukata. Sai za ga 'yan fim ake kiransu jarumai, taurari. Amma malaman addini fa, su ba jarumai ba ne, ba taurari ba ne. Su kama ake kiransu 'yan ta'adda. Ko ba kai Yahuda suke kiran mu ba? Wala 'yan ta'adda suke kiran mu, terrorist, fanatic, fundamentalist, extremist. Ko ba ka suke kira mana ba ne? Amma dan fim fa, actor, eh, star, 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 star. Ko ba haka ba ne? Star, star of evils, star of evils. Ko ba haka ba ne? Star na barna, star of devils, star, star na shedan. Amma malamai sun yi gom saboda suna tsoron sharrin bakinsu. To mu babu tsoron sharrin bakinsu. In kuka raga mana ma, to me dan ce muku da in kuma raga mana? In sun raga mana, gaskiya Allah isa, domin ka'ida ce mujrimi ya zagi mutumin kirki. Ko ba ka ba ne? Wa kazalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatinal insi wal jinni. Allah ce haka nan kowane mutumin kirki mun sa masa makiya daga cikin shedanun mutane da shedanun aljanu. To idan waɗannan shedanun ba su zage mu ba, to ai akwai matsala. Ai in sun zage mu ne ma ya tabbata haka abun yake. Ko ba gane ba ne? Yawa. Sai sa mu zagi nan da kuke, ku fito don Allah. Duk wani dan fim ya fito ya zage ni. Fim haramun ne, haramun ne, haramun ne. Sana'a ce haramcacciya, bata halatta ba. In ka samu kuɗi da fim, ka ci kuɗin haramun. Ka kai ni kotu, ka kai ni kotu, ka ce na haramta shari'arka. Awa. To yanzu gobe kun ga social media duk ta ɗauka, gobe duk ta ɗauka. Yayi daidai. Wallahi mu mun yi alƙawari sai mun faɗi gaskiya ko akan ranmu. Wallahi ba wanda dai wata ɓarna mu raga masa. Duk zagin da zaka yi, duk sharrin bakinka, kai in bakinka yafi bakin shedan sharri, je ka yi. Amma wallahi sana'ar fim haramun ce, da nassin Qur'ani da nassin hadisi haramun ce. A kai ni kotu, zan kawo ayoyi da hadisi akan haramcin. Kai, wai me yasa ma gwamnatin Kano ta kafa hukuma ta musamman na tace filafilai? Me yasa ake tacewa? To me yasa ake tacewa? In babu barna a ciki, me yasa ake tacewa? Me yasa? Tambaya ce daga cikin tambayoyinmu. Why? Why? Sai ku ce kuma ku ce mana because, because, sai ku kawo amsa. Because of that, because of this. Muna son mu ji wannan. Ku kawo amsa. Me yasa aka kafa hukuma ta tace filafilai a fim? Ka san a arewa ba jihar da aka fitine ta da harka ta fim irin ina? Kano. Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yi mana tsari don neman abun duniya ko don neman abinci mu je mu yi ta sana'ar da ta saba ma addininka, ta saba ma shari'anka, don neman abun duniya, don neman abinci. Ga sana'a birjik da Allah ya kawo. Kai, Allah bai sanya wani abu na haramun ba face he ya sa a madadinsa na halal. Da ya haramta maka zina, sai ya halatta maka menene? Aure. Da ya haramta maka cin riba, sai ya halatta maka kuɗin kasuwanci na halal. Kawo gane ba ne?
Duk wani abin da Allah ya haramta, sai ka samu akwai madadinsa na halal.